In kwankwashi kan malamin su Shatima Almiskin.
Ko kunya ba za ka ji na duniya ba, wai za ka ɗamki wa'annan manya-manyan malamanmu, wai za ka yi abin da za ka tasiye su da wani irin karatu ne za ka tasiye su fi sabilillahi da kake da shi?
So in suka matsa kamar yadda da suka matsa kan maganar Larabci, ta kai ga har Shehu Ibrahim Inyass na fara fito da kurakuransa, kuma na ce na rantse da Allah da sun ci gaba sai na kawo kurakure na Shehu Ibrahim Inyass sama da guda 100 na Larabci da yi. Da kuma ko yanzu idan suka ci gaba da tada kafaɗa, sai na kawo musu inda kankaɗinsu shi ma yana da kurakure a karatun Ƙur'ani.
Tun bayan bayyanar bidiyon Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna yana karanta Alkur'ani mai girma a sallar Idin da ta gabata, wanda ya samu tuntuɓan harshe a ciki. Wasu daga cikin mabiya ɗarikun suka mai da lamarin ya zama abin tsokana da izgilanci a gare shi, duk da cewa ya fito ya yi jawabi ga al'umma cewa tabbas ya samu tuntuɓan harshe a cikin karatunsa, amma dukkan musulmi sun riga sun san mu'jiza irin ta Alkur'ani mai girma. Ba ma shi ba, an sha samun irin wannan kuskure a ta gurin manyan limamai ma da ta Alkur'ani da suke jagorantar sallah masallacin Harami da irin wannan kuskure. Dan haka bai kamata a riƙe hakan a matsayin abin iskili ba, amma duk da hakan suka ci gaba da jingina masa jahilci saboda wannan kuskure da ya samu. Har ta kai ga shi ma ya fara ɗauko karatukan malaman ɗarikun da suka tafka kurakurai a ciki ya fara yi musu raddi, inda ya fara ta kan Sheikh Shatima Almiskin, wanda raddin da ya masa ya so saran ɗalibansa, har ma ɗaya daga cikin su ya fito ya mai da martani kamar haka.
Muna so mu ɗan isar da wa'insu sakuna ga Musa Asadul Izala. Abin dariya kenan. Gaskiya ni idan ina sauraron sa wani lokaci yana bani dariya, saboda kamar kana ganin shi abin tausayi ko kuma abin mamaki haka kake ganin sa, saboda shi yana ganin kansa wani abu, alhalin cewar a maganansa kamar jariri haka yake magana nake sauraron sa. Saboda in ka ce mishi shi jahili ko kuma bai san wani abu ba, yana ganin kansa cewar kamar shi ya kai wani abu, gashi alhalin cewar shi ba shi da ƙarfi, da'ifi ne, kuma yana ɗaukan abubuwan da ya maimakon ya yadda ya ɗauki wannan kuskure nasa ya gyara, sai ya fito yana ta ƙare kansa ta wa'insu hanyoyi wanda ko ya ɗauka ma hanyoyin ba zai bullo masa ba. So abun da nake so na isar masa a nan shine, kamar yadda da farko muka ce, shi ba shi ma ba, shi ba na farko shi ba mahaddaci ba ne, bai iya Ƙur'ani ba, bai iya kira'a ba, bai iya takara ba, ba shi ma ba, ko wanda ya haddace Ƙur'ani ko wanda ya san Ƙur'ani, Ƙur'ani tana da mu'ujizan da zai iya tuntuɓe wa mutane. Wannan mu ba mu yi inkari da hakan ba. So abin da nake so na gaya masa, kasancewarsa shi da'ifi ne mai ƙaramin ƙarfi a ɓangare ta Ƙur'ani, a ta ɓangare na shi raunanne ne, yana da rauni, wannan duniya ta sani. Ba mu ba, hatta mabiyanka ko kuma in ce wanda kuke kai aƙida ɗaya ma sun san cewar kai ba malami ba ne, kai jahili ne, wannan kowa ya sani. To a wannan ɓangaren wai a wannan halin ne ina ga wai suka ce ba a jin sauti. Ba kwa jin sauti ne, 'yan uwa? Yara, insha Allah. Ana ɗan jin saura, ana jin sauti? Ya kamata idan ana ji a ce mana ana ji. Abu da nake so na isarwa shi a wannan Musa Asadul Izala shine ya san cewar in yana abu ya yi da a cikin adalci da kuma tsoron Allah. Har yana ce ya yi maganganu akan aƙidodi na 'yan ɗarika ko kuma abubuwa na cikin ɗarika, babu wani wanda ya zo ya ƙare. Ai mun sha kallo, mun sha kallo Musa, ba so ɗaya ba ana tisiye ka a cikin shafi na Sarki Zaki. Ba za ka iya ba da amsa, kai ba ma ba da amsa ba, jan baƙi a wanda aka sani ba ka iya jin shi, ana kama ka, ana gyara maka, an tisiye ka da ƙyar kana ƙwace kanka wajen karatu. Mun gani irin su Saidi Junaidu da kuma Sheikh Saidi Abul Fati Da kuma Sheikh Munir Koza da sauransu sun tisiye ka, mun gani, mun ganka. To wai kana da bakin wai duk abin da kake faɗa babu wani wanda yake fitowa yake warwarewa ko kuma yake ƙalubalantanka. Wannan wani irin yaudara da kuma ƙarya za ka yi? Kasance wannan gemun naka nan, kada ka yi ƙarya, duniya tana ganin ka fa. So nawa idan ka yi abu muna fitowa muna nuna jahilcinka a ƙarance, a wasalance, mu karanta maka a harfance, mu bayyana maka cewar kai jahili ne, ga kuskurenka, kuma mu warware abin da ka faɗa na shubaha. So nawa muna maka tahaddi, ka sake ka taɓa yin magana akan wayannan abubuwan, wai har zaka ce wai abubuwa nawa kake faɗa ba a fito ake ƙarinsa. To in ka isa kana ce akwai sufanci da wanda malaman suka rubuta, akwai bambanci a tsakaninsu. Ya kamata ka sa lokaci mu zauna da kai ko so ɗaya ne, mu zauna mu tabbatar cewar wani bambanci ne yake da shi a rubuce. Kuma kake nuna wa mutane cewar akwai aƙida ta Allah kaza, akwai aƙida ta kowa. Ya kamata wa'annan abubuwan da kuke faɗa nan mu zo mu yi magana, mu zo mu yi addinsa mana a kansa. So nawa muke jefa muku ƙalubale, baka taɓa fitowa kun ƙare wa'annan illa wannan kace wannan wai hadisin nan wai da ya ga ma'aiki ne ya nemi tsari da ma'aiki ya tsare shi ko kuma ya karɓe shi. Fi sabilillahi, ka fassara wannan hadisin a wannan fassaran yanzu fassara ce ta ilimi? Wannan ai jahilci ne. A'uzu fa ya ce, a'uzu bi rasulillahi fa. Me ma'anar a'uzu bi rasulillahi? Me ma'anar a'uzu billahi? Inda ma'aikin ne yake so ya ƙwace shi a nan, da zai ce ya Rasulullah ko kuma a'izni ya Rasulullah, zai ce a'izni, amma ya ce a'uzu bi rasulillah. Wannan jahilci naka a lokacin muka fito muka bayyana maka, baka fito ka warware wayannan abun nan, wannan matsalar ba. Wannan na farko kenan. A wannan lokacin nake gaya maka, a cikin wannan wata abun nan watannin. To wai kai wannan har wai zaka ce zaka ɗamke malamai? Fi sabilillahi, ko kunya ba za ka ji na duniya ba, wai zaka ɗamke wa'annan manya-manyan malamanmu, wai zaka yi abin da zaka tasiye su da wani irin karatu ne zaka tasiye su fi sabilillahi da kake da shi? Abu mu ire-iren mu yara almajiran mu, mu almajirai yaran su ma, in mun saurare ka mun ga bayanan ka, muna cire maka kusakurai a larabci da kuma ayin alkur'ani. Wai kai wannan zaka ce wai zaka ɗamke malamai kaza kaza, abu ne na alfahari? Ilmi abu ne na alfahari kake abun da kake nufi, ko kuma abun baki ne, ko kuma cika baki shine ilimi? Cika bakin na ilimi, ko kai layi ɗaya shaɗari ɗaya in babu wasali ba za ka karanta a gabanka, in babu laptop ko kuma kwamfuta ko kuma takarda ba za ka karanta shi ba. Wai kai wannan za ka ce wai za ka ɗamki malamai, za ka tamki kaza kaza, abu wasan yara ne kake nufi, ko kuma hiran banza ne kake nufi? Ilimi ne fa Musa, ka sani. Kuma qadiyya akwai abubuwa nawa muka irga a cikin aƙidar ku na Ibnu Taymiyya, ka taɓa fito ka yi magana a kansa? Aƙidar ku ta hawadis la awala na Ibnu Taymiyya nan mun bayyana shi a cikin sharh hadisi Imran min bidayatin ila nihaya, duk mun bayyana su, mun yi matsal, mun yi warware wannan matsalan. Kun taɓa fitowa kun yi magana a kansa? Kun taɓa fitowa kun yi magana? Aƙida ta fana'in nar da yi magana a kansa, kun taɓa fito kun yi magana a kansa? Wuta za ta ƙare. Hatta wannan kan malamin ku Malam Aminu Daurawa shi da kansa ya fito ya tabbatar wannan aƙida ta Ibnu Taymiyya ce. Kun taɓa fito kun yi magana ne? Ga kuma qadiya na ru'yatu abin nan wanda abin nan azaba na kabari da Ibnu Taymiyya yake gani a cikin makarantar Ibnu Taymiyya, a cikin madrasan Ibnu Taymiyya, Ibnu Qayyim, suna ganin yadda ake azabtar da mamaci a cikin kabarinsa, suna ganin yadda wuta yake fitowa. Mun bayyana muku. Kun taba fito kun yi wannan maganar ne? Ga kuma qadiya na ru'yatul mala'ika, yadda ake ganin mala'ika ƙuru da ƙuru, Ibnu Qayyim al-Jawziya ya tabbatar ya bayyana. Kun taba fito kun yi magana ne? Ga kuma qadiya na Ibnu Qayyim al-Jawziya a cikin a wannan littafinsa ya tabbatar da cewa a littafinsa na Ar-Ruhu ana ganin aljannu, ru'yatul jinn, aljannu suna gani, suna magana da aljannu. Ga kuma kabiya na mismar, ma'ana hankom na mala'iku, sun je sun ɗauke shi, sun zo sun tone shi a cikin kabarin wannan mamacin, sun fitar da shi har hatta sun je sun siyar da shi a ƙasar Bagdada. Kun taɓa fito kun yi magana ne?
Ga kuma kabiya na abin nan, Ibnu Taymiyya shi da kansa baya yi wa mamaci gawan sallah sai ya ga ma'aiki, ya tambayi ma'aiki cewar wannan gawar mumini ne ko munafiki, tukun zai sallaci wannan gawan. Kun taba fito kun yi magana akan cewar wannan ina ya samu wannan hususiyan? Shin sharɗi ne in an kawo maka gawa sai ka ga ma'aiki, ka tambayi ma'aiki, ka shawarci ma'aiki cewar wannan gawan mumini ne ko munafiki tukun zaka sallace shi? Ga kuma ƙabiya na abin nan na firasa na Ibnu Taymiyya, abubuwan da yake ganin zukatan a cikin almajiransa yake gaya musu in sun shigo wajensa. Almajiransa mujarrafa in sun shigo wajensa, idan ya ga fuskansu, idan ya ga fuskokinsu, yana gaya musu abubuwan da suka kudurta a zuciyarsu, abubuwa da suka kudurta a cikin zuciyarsu. Ibnu Taymiyya yana ganin fuskansu yana bayyana musu, kuma suna ikirari ko kuma sun yadda cewar sun gani, kuma suna jiran wa'ansu su gani. Ga kuma qadiya wanda Ibnu Taymiyya yana ba ganin cewar idan ya ga Lauhul Mahfuz ya ɗaukar musu labari, ya gaya wa mabiyansa labari nan gaba zai faru, yaƙi nan gaba zai faru, a samu nasara. Ibnu Taymiyya yana ganin a cikin Lauhul Mahfuz ya dawo musu wannan labarin, har yana rantsuwa so 70. Ana ce masa wannan rantsuwan nasa nan ya ce insha Allah, ya ce insha Allah tahqiqan la ta'alikan, ya ce dan yin insha Allah din ma dan ba da tabbaci, amma ba wai dan ba da abin nan, dan ba da tabbaci yana yin rantsuwa. Wa'annan abubuwan kun taba fito kun yi magana ne? Ga kuma qadiyya wanda malaminku, wanda shi wannan Ibnu Qayyim al-Jawziya yake fassara da cewar malami ne, arifi ne, abidi ne.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shirya da mu hanya madaidaiciya, ya kuma haɗa kan al'ummar musulman baki ɗaya tare da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakanin mu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karan ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.